Kasance da Zinariyar Kwankwasiyya TV domin samun fitattun labaran siyasa da kuma shirinta na musamman, wato 'Yan Amanar Kwankwasiyya.
Za ka iya cewa abin da PDP ta yi, mu APC ta zo da ma plus. Maganar zaɓe na ganin dama da ƙaƙaba 'yan takara, impunity, wato fin ƙarfi da nuna izza da rashin girmama dimokuraɗiyya ɗin, rashin girmama kundin tsarin mulkin ƙasa a siyasar ubangida. Aka dawo kamar yadda PDP ta komar da hannun agogo baya, wanda gwamna shine zai naɗa kansila, ya naɗa ciyaman, ya naɗa shugabannin jam'iyya, gwamna kuma shine zai naɗa minista, kuma ya zaɓi waye zai yi shugaban ƙasa. Ita ma APC ta sake dawowa da irin wannan abin. In baka cikin best book na gwamna, shikenan ka shiga la ilaha ula'i a cikin ita jam'iyyar APC din. Babu mai cewa bari, babu kuma inda zaka kai ƙara a yi maka maganin ƙarar. Shikenan kana zaton waɗannan mutanen za a ce wai shikenan a je su za a zo a sake zaɓa, kuma babu wanda zai iya yin magana? Da rigimar da muka yi da Goodluck Jonathan a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, har Allah ya ba mu nasara muka kore shi, ba irin waɗannan abubuwan muka yi rigima da shi ba ne? Ai abin da ake so shi aikin alkhairi, waye zai fara shi? Dole ka samu shago. Shagon nan ku shine Kwankwaso. Shi ya yadda cewa bari ya tunkari wannan, ya ga suwaye suwaye kuma za su iya biyo shi. Muka zo kuma muka mara masa baya. Dolen doliya sai an samu wanda zai ce a hir, dole fa a ci gaba da tafiya a yanda ake tafiya ɗin nan, akwai alhaki ne aka samu. PRP ba ita kaɗai ce a Kano ba, amma duk Najeriya sai da aka zo aka daina biyan haraji albarkacin PRP. Malami Kano ba iyaka nan Kano da Jigawa da Kaduna ya ci ba, amma ina ne sunansa bai kai ba? Ai so ake yi Allah Subhanahu wata'ala ya yi amfani da kai wajen yanto mutane. Yanzu fitowar Dr. Rabi'u Musa Kwankwason a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, ba ka zaton bai canza al'amari ba a Najeriya? Bai sa wasu a fix ba? Ita kanta jam'iyyar APC din, baka ga yanzu ƙoƙari take yi ta gaya za ta iya bullowa abin da aka yi? Idan ba dan taimakon Allah ba, ita PDP din ma sai ta ɗauki ɗan takararta ta kai shi kudu, APC din ta ɗau ɗan takararta ta kai shi kudu. Da suka hanga cewa a'a, arewa fa ga wani ya fito gwarzo, idan aka yi haka gaba ɗaya arewa za ta fito ta zaɓe can. Ba a canza narration ɗin ba, har PDP ta ɗauko natan ta dawo da shi arewa, saboda shi Kwankwaso da ya fito ya ce ya tsaya takarar. Sun ce sun hana ba za a tafi almajiranci ba, sun kasa gyara makarantun nan. Sun ce ba za a tafi almajiranci ba, a tafi a karatun boko. Yau gashi kashi 8 cikin kashi 10 na yaran da suka rubuta NECO sun faɗi. To ni ina kallon wannan ba wai wani abin damuwa ba ne. Kamar yadda na gaya maka, shekara 20 da suka fice na fita daga cikin jam'iyyar PDP na shiga jam'iyyar ANPP, lokacin ba ta da ko kansila. Na tsaya Sumaila da Takai, kansiloli na Sumaila da Takai gaba ɗaya babu ɗan ANPP, ciyaman ba ɗan ANPP ba ne, ɗan majalisa ba ɗan ANPP ba ne, haka rep, haka sanatan yankin, haka shugaban ƙasa, duk gaba ɗayansu suna cikin jam'iyyar PDP. Na yadda na yi wannan shahada na shiga jam'iyyar adawa. Abinda na sani shine akwai rubutu na Allah Subhanahu wata'ala da yi tun azalin azal, ya rubuta abin da zai faru da yadda za a yi ya faru. Hanyar nema kawai ita ce fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ka yi shawara, ka yi istihara, fa iza azamta fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Na yadda cewa shi mulki ko kuma wani samu na duniya babu wani sharaɗi da Allah yake bi wajen ba da shi. Ba wai dan sai ina da kuɗi ko sai da mulki sai ina da shi ba. In sai da mulki ne, ya Buhari ya zo ya zama shugaban ƙasa?